To, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Shehu Usman Abubakar, kuma ni ne zababben chairman na Katsina Central Market Traders Association.
To, gashi dala tana sauka tana hawa a kasuwanni.
Na'am.
Farashinta, to amma har yanzu kayayyaki ba kayan da aka ce ya rage daidai da kwabo ko naira.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mana. Gaskiya alhamdulillah, ko ba komi dama dai inda tsanani yayi, to muna da tabbacin cewa sauƙi zai zo kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana bayani. Alhamdulillah, mun waye gari cikin satin da ya wuce zuwa yau muna samun labarin cewa dala tana yau ƙasa. To kuma alhamdulillah, abin da ke wurin 2,000 da wani abu, ana magana yanzu ya dawo kusan 1,000 da wani abu misali. To amma mafi yawancin yadda labaran suke hitowa na cewa dala ta rage, yadda ake nihin ba haka ta rage ba. Mafi yawanci yadda jama'a suke hiddo ta ana saye, kusan farashin ne ake saurin badawa, ba a ba da farashin da ake saida ma ɗan kasuwa wanda shi zai je ya so kayan da su a waje. Sannan kuma daga sati ɗaya da ya wuce zuwa yanzu, yadda aka ce dala ta sauka, to ba zai hoyo ba a ce kaya sun sauka ba, because wani ya riga ya so kayan shi tun wata ɗaya da ya wuce, wata 2 akalla ba a ƙasar ba. Idan ka so kayan da ƙasar waje inda kake so su da dalar nan, wasu suna iya wata 3 ba su, wasu wata 4. In ma ta sama ne za ka yi shipping su ne, kila za su yi sati 2, sati 3 sannan kayan nan su zo. To kaga idan suka zo kuma still su za ka saida, sai ka ƙara hidda kuɗin ka kaso kaya masu sauƙin wanda ka sai dalar da sauƙi, shine za ka buga ka ga yadda kayan ka suka kama, kai ragi ka saida saboda ka samu dala mai sauƙi. Amma yanzu kayan mu da ke cikin kasuwa kaya ne tun masu tsada da aka saya. So shi yasa kai tsaye kuma bai yiwuwa a ce dala na sauka su ma kaya sun sauka, sai dai za a iya samun sauƙi ta ɓangaren wa'ansu kayayyakin, amma ba duka ba. For example, kamar siga, da wanda ya san ana sai da siga a Dangote, sigan shi abin da yake naira 82,000 ya ba da farashin sigan shi, ana sai da shi 83. A kwatsam da ya ji labarin dalar ta sauka, to ya yi ƙoƙarin ya rage kusan naira 5,000, ya maida shi 77,000 yanzu daga kamfani. To kaga wannan issue ne na cikin gida. Shi kuma yana so kusan kayayyakin da yake aikin nan da su daga ƙasar waje, ya samu labarin cewa dalar nan tayo ƙasa, so saboda haka sai ya sauri ya rage makayan shi farashi. A sigan da aka saida 82,000, 83 a cikin kasuwa, yanzu idan ka je za ka gan shi 78,000, 79 ake saida shi. To ka ganin ɓangaren wannan za a iya samun rage nan take duk da kamfani ya rage. Kai in ma baka rage ka saida ba, to wani zai rage ya saida. Kana nan ma yana iya zuwa wuce farashin da ka sai naka. To dole kai ƙoƙarin sakin shi da wuri, ko da faɗuwa ne, ko ka mai da kuɗi ka saida domin ka je ka so mai wannan sauƙin. Kamar ɓangaren a textile, kaya da textile da kayan abinci sun sha bambanci, akwai bambanci tsakaninsu. Mafi yawancin kayan da muke amfani da shi yanzu na cikin gida ne na abinci. Su kuma kayan da muke amfani da su na sutura da sauransu kaya ne wanda ake kawo daga ƙasar waje. To dole ne za a samu bambanci. Wannan za a yi saurin samun sauƙin farashin, wannan kuma za a yi samu ɗan jinkirin farashin, saboda sai da mai tsada ya ƙare sannan ka je ka so mai arha. Wannan shine kusan matsalolin da ake samu da an ce dala ta sauka, su ma sai ya gurin sa a ce kai da kake da kaya masu tsada ka faɗi ka saida. Ribar ba ita ce ba, albarka ake nema. Alhamdulillah, shi wannan babban matsala abu ne ɗaya wanda ya kamata ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta diba ma wa'annan kamfanonin da suke ƙoƙarin producing ɗin shinkafa a cikin gida. Na ɗaya dai, kayan nan baki ɗayansu a nan ake noma su, kuma mutanen da ke noma kayan nan ba su da wani tallafi mai ƙarfi wanda ake ba su, ko a ba su gudunmuwar taki ko janareto masu noman rani da sauran taki haka wanda suke sa domin a samu albarkar wannan abun. To za ka ga yankin da ake kayan, da zaran an ce ma kayan sun ƙare na damana, to dole sai an yi haƙuri an yi na rani sannan a samu wa'annan kayan domin a sarfara su zuwa a yadda za a iya amfani da su. To ana samun na ɗaya ƙarancin manoma ɗin saboda tashin hankalin da ake ciki, kamar ɓangaren Kebbi State ɗin nan da Sokoto suna noman shinkafan nan, to amma akwai tashi tashin hankala da ake ciki, an hana su su zo ma su yi noman. To dole gwamnati sai ta ƙara sa a matakan tsaro ta ɓangaren wa'annan bayan Allah inda ake wannan noman. Da a ce ana samun irin abincin nan na ɓangaren Birnin Kebbi, Sokoto, irin su Jega ɗin nan, yanzu duk kayan da kake ganin ana kaya na shinkafa nan wanda ake safara, mafi yawanci na gabas ɗin nan ne, wajen su Yola, a abin nan Gombe, Da sauran su Yobe State, duk nan Taraba, duk wannan shinkawa ce ta nan area ake kawa. To da Sokoto su kuma na gaya ma ba su da natsuwa ne na kwanciyar hankali wanda za su je gonakansu su yi noma. Ana matsa masu ne sosai fiye da yadda baka tsammani. To amma ina da mai tabbatar ma idan aka samu sauƙin rayuwa ta wannan kashe-kashen mutanen da ake da kidnapping ɗin mutane da ake, to wallahi tallahi za mu samu sauƙin abincinmu na gida wanda ake yi sosai ma. Za a yi mamaki ƙwarai idan gwamnati ta mai da hankali wurin ba da tsaron nan, aka samu tsaron nan, to za a samu sauƙin nan insha Allah.